Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. Ayi sauraro lafiya. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji kaka dai da jikokinta suna nai saurin cewa kai dai kai Dada, ai kuwa da kin cuce shi, ilimi fa yana da matuƙar muhimmanci a wannan zamani. Tayi saurin cewa o ni dai duk wani damuwa ta bani don ban ga amfani tun da yaya yana hana mu mutanen aure. Abinda nake so shine kowacce ta zaɓi ɗaya daga cikin masoyanta wanda kuka ga ya kwanta muku a rai. Ku ke Sagira, ga Kabir nan shima yaro na ga akwai shi da hankali, gashi yana da son sana'arsa na zumbura baki. Tabɗijan, wannan mai shegen surutun ni dai bana son shi, bazan aure shi ba. Dada ta cigaba da lissafo su tana yabawa, ni kuma duk wanda ta faɗa sai na afka shi haɗa harzuƙowa. Ta ƙara faɗa, ni kuwa na yi fushi na shiga lallashin tana cewa share hawayen, karɓi ɓata kwalliyarki, wallahi bana son in gan ku haka ne, ga ku kyawawa idon ku baki ya muku yawa, kun san mutanen duniya ba a iya su, ballantana jama'ar karkarar nan tamu da kuma suka ga sai sun tanka, yanzu ma har an fara cewa kuna wulaƙanta samari, ni kuma bana son na ji ana zagin ku. Hafsa tace Dada ki dinga yi mana addu'a Allah ya haɗa mu da nagari, muma mun san baza mu ƙarasa karatu a gida ba don su Abba ma baza su amince ba ko don gudun zuciya, saboda haka nake burin Allah ya ba mu mazaje da za su karɓe barku muyi karatu. Tace to amin Allah, to amin, Allah ya baku gaba ɗaya. Aure ba mu sunna ce, kuma yadda ake mutuwan nan in an so a ga auren ku kafin na mutu, musamman ma ku ukun nan yanzu kuna gaban Hafsa. Tace to Dada kin fara zancen mutuwan nan ko? Tace a'a, ai dole na yi zancen mutuwa, 'yar nan yara 10 na haifa, saura ɗaya tal ya rage sai Bashir da nake ganin kamar ɗan da na haifa. Hafsa tace kin manta ga mijinki nan ya mutu ya bar ku, kullum kina kewarsa. Tace bari kawai, mutuwa uku suka fi tsammani a raina wanda kullum na tuna sai na zubar da hawaye, ba kaɗai ba ne shiyasa na tsani wannan shegiyar, ita ce kuka don akwai aljanu. Nayi saurin cewa kai Dada don Allah karki tsoratar da mu muka kasa fita cikin gidanki, kin san fa shiyasa duk juyi ba ma taɓa yarda mu zo gidanki da daddare. Ta katse, bari ku ji dalilina na faɗar haka. A wannan iccen kukar maciji ya sari malam, kuma a shaida an tabbatar aljanu ne, ranar bai kwana ba rai yayi halinsa. Kun ga mutuwa ta farko kenan da ya fara ɗaga min hankali, duk da cewa yarana sun kai bakwai suka rasu kafin malam ya rasu, amma ba su ɗaga min hankali kamar sa ba don ba su girma ba, wasu ma ranar da na haife su suka koma. Mutuwa ta biyu ita ce Zulaiha, na wuce har ta shiga ɗakin ta rasu ta ciki. Sai na uku shine Ahmadina. Kai wannan yaro Allah ya zaɓace ƙaunarsa, yaron akwai kwarjini, tun yana ɗan ƙanina ƙanƙani ya tashi da farin jini, kowa na son sa, ciwon sa na yayi ajalinsa har ranar da na yi kuka da bana taɓa yi ba a doron duniya. A cikin mutuwar jiki nace ashe Dada shi yasa kike fi son yaya Ahmad ko? Ta share ƙwalla, wai a ranar da Haulatu ta haihu ni ga ɗa namiji ne na kaina naji na roƙi alfarma a marayar mu da sunan Ahmadina, saboda a lokacin na daina haihuwa ko yake ina ma mijin nawa yake, gashi kuwa cikin ikon Allah halayensu ta zo ɗaya. Kinga kuwa a gaskiya Ahmad yana so na tamkar yadda nake son sa, yana matuƙar tausaya min sosai, gashi da hankali da ladabi da biyayya, ba tare da zai yi ba sun yo min ɗan gasasshen na ƴar madara ko don nasiha tea yayi ba zai so ba. Sagir kinga Ahmad ba ƙaramin wani ba mara kunya Nur ba ne, kai wannan akwai shashasha. Muka kwashe da dariya nace Dada kenan amaryar mu Nur. Tayi saurin cewa subhanallah, ba haka halin malam ɗina yake ba, wai banda a sace min ƴan kuɗi ba abin da ya iya, ko ɗan ruwa a randa baya zuba min don rashin imani, gara ma Yusuf a kansa. Ko yaushe ya zo sai ya cicciko min randuna na. Ta miƙe.
Mana botiki. Yauwa na ma tuna, tashi ku cika min randuna ba ruwa a ciki, don yau ba wanda ya ɓullo. Daman Amadi ne yake siya min wajen 'yan garuwa, to shima yau ɗin ma bai leƙo ba, amma na san dai yana hanya, ga gaggawa can a ƙwanyen ƙauye. Muna gama cika mata randunan sai ga Yaya Ahmad ya shigo. Tun kafin ya ƙaraso ƙunshin turaren sa ya daki hanci na, tsaf ya cika jiki da wando, fuskar sa fal da murmushi kamar kullum. Ya zauna kusa da Dada, idonsa kuma na kaina. Dada cikin jin daɗi tace, "Ahmadi, ina ka shiga yau baka leƙo ba?" Ya ɗan yi murmushi. "Dada, wallahi Yola na shiga, ban daɗe da dawowa ba." Jin daɗin ki Dada, Allah ya baki tsufa jikin tsufa mai kyau, yadda kika ƙara wani kyau kullum. Tace, "Wayyo Sani, ko na yi kusan mutuwa ne ban ga auren ku ba, tunda duk kun ƙi yin aure don kar na gan 'ya'yan." Dariya yace, "Dada kenan, ai mutuwa ni ya saurin mutuwa sauri taso da tsufan bakinsa. Subhanallahi, Allah ya hana ni ganin wannan rana. Kai, bana son wannan zancen, kar na ƙara ji." Muka yi dariya dukkan mu. Ganin kallon da Yaya ke mana yasa na tashi na ce wa Hafsatu mu tafi gida. Ya ɗan harare ni ya ce, "Dada, kina ganin matar tawa ta girma, ta daɗa kyau kamar ba Balarabiya asali." Dada tace, "Ga kyau kam, sai rashin jini jiki don bata son cin abinci." Ni dai ficewa na yi waje ina jiran Hafsa ta fito mu tafi. Tun daga zauren Rabi ta fara mana albishir ɗin kayan da Yaya Ahmad ya siyo mana Yola. Muka ƙaraso cikin gidan da murna, muka fara duba kayan cikin zumuɗi. Dogayen riguna ne ruwan ƙasa da ƴan gyalen su. Na rungumi kayan ina ɗanɗana takalmi na. Kwalliya da ya jibgo mana da daman namu sun kusan ƙarewa. Nace, "Kai, ya Ahmad ya burge ni, Allah ya ƙara masa ƙoƙarin arziki." Hafsa tace, "Amin Sagira." Nana ta shigo da wata leda tace, "Kun ga muma namu ya siyo mana atamfa da ƴar takalma masu kyau, ni da Dada, sai abban ku da Baffa shadda yadi goma goma da turare. Wai an ba su wani alawus ne, shine ya mana siyayya, sai ku kai wa Baffan naku da yamma." Da yamma liƙis muka tafi gidan mahaifina, wanda tun rasuwar Umma shekara 6 kenan bai ƙara wani aure ba. Ga gidan tsaf kamar dai mace. Mun tarar da shi yana bawa Tunkuyi abinci cikin fara'a da jin daɗin ganin mu yasa ƴan manne ƴan Nana ne, "Sannunku da zuwa." Muka tsugunna har ƙasa muka gaishe shi cikin ladabi tare da miƙa masa saƙon Ya Ahmad. Shiru yayi yana kallo kayan ce, "Allah dai yayi wa yaron albarka, Allah ya biya shi." Shiru. Allah ya bashi masu yi masa, sannan baya gajiya ɗawainiya da mu. Allah ka isar musu da godiya. Mun tsayar da kintsa rufe rumfar ma ya sami albarka. Sai kallon sa nake cikin yaga Allah yayi wa kamar son in ce wani abu, sai yadda Sagir ya yake kuma Fanan kuwa mugun tausaya masa nake yi. Zuciyar kar kusan. Muna farfajiyar tsakar gida na shimfiɗa mana tabarma muna cikin abinci tare ana hira. Na juya na kalli Maniru, ko kallon abincin bai yi ba, Yusuf ne kaɗai ke ci. Sai na ji ban ji daɗi ba, gashi ba halin na tambaye shi dalilin da yasa, yadda na ga ya haɗa rai da alamar wasa in yayi shiru saboda shirin zafin ransa kamar ya je ya huce a kansa. Sai na tambayi Nana ne ya sami Manur baya cin abinci kuma ba na ga ransa a ɓace. Ta rage hasken fitila ta ƙara gyara kwanciyar, kana duban sa kaga fuskar ta haɗe tam. Tace, "Kam da Manur, Allah ya maka rashin godiyar Allah. Na san duk wannan fushin naka ba a son yi maka kaya ba ne, ashe duk kake wannan ɓacin ran da yake da siya maka da abin da kake buƙata, ai kake sa shi ko kuma kuɗin ka ne." Yusuf ya kai kallon loma tsoro ya ce, "Lallai abin da mamaki, ashe a duk duniya akwai abin da zai hana Manur cin abinci, gashi na rage maka zan yi ba." Na Yaya Ahmad ya fito daga ɗakin Abba yana dubi Munir da yake zaune gefe yayi shiru, duk ransa a ɓace, ya san dai ba lafiya ba tunda ya gan shi shiru. Bai ji ba yana tsokanar da yasa ba tare da ya isa wajen da yake zauna ya ce dai da Malam Munir, "Lafiya kayi shiru baka abinci ba?" Hafsa ta yi taraf tace, "Yaya fushi yake don baka saya masa kaya Yola ba." Ahmad yayi murmushi ya fara motsa baki kusa da Yace yi haƙuri Manir, na yi laifi, ka san sha'anin ƙaramin ma'aikaci sai a hankali, amma na yi maka alƙawari idan an biya albashi ƙarshen watan nan zan maka siyayya, kaji ko Sagir? Kawai masa abinci ya ci. Yusuf yana dariya ya ce aha, tuna na gama da shi, waye ya gaya masa ana zuciya da ciki? Ahmad ya ɗan ranƙwashe a kai ya ce baka da tausayin Yusuf, rabon wani zaka ci, to akwai masu masana tuwon. Nani ta daka kwance tace ba abincin da za a bashi, in ya ga dama ya kwana da yunwa, tunda yaushe aka bin sa da lallashi, to ya zo ya ci abinci yana wani mutu sai kace ɗan ƙaramin yaro. Ahmad bai ƙarasa cewa komai ba, ya kama hannun Manir suka fice daga gidan. Yusuf shafe da dariya yana ce ma daman abin da yake so kenan, yanzu na san na kwalma za a siyo mana, gashi dai sun ci daɗi ga rago rangwanci, ko noma bai iya ba sai shegen lalaci tsiya. Nace haba yaya Yusuf, Manir ne bai iya noma ba, ai kuwa yana da ƙoƙarin zuwa gona, yana sai dai ƙoƙarin zuwa gona amma ba da aiki ba don ya je zaman sa yake a gindin bishiya ba halin kuma na yi magana Ahmad ya ce na bar shi a wata rana zai yi. Hafsa zata tsoma baki, Nana tace ki rufe min baki don Manir bai shigo yanzu ku tayar mu shi surutu, kin san ba barin ki zai yi ba. Da garin Sagira suna ɗaga ɗasawa kai ko ma Yusuf tashi ka kai abincin Baffa kar ya ji sanyi. Rayuwar gidanmu na tafiya cikin tsarin addini da kwanciyar hankali haɗe da zaman lafiya, ba musu wani abu wani ɓacin rai ba, don ba mu taɓa fuskantar shi a ko yaushe cikin hira da wasa da dariya, wanda ko baƙo ya zo sai ya ji muna bashi sha'awa, muna burge shi, amma har ya ji baya son tafiya. Gashi muna wadata, ba mu rasa ci ba, ba mu rasa sha ba, kai mu fa ƴan gata ne gaba da baya, don ba mu san ɗaukacin wahala da ƴan ƙauyen ke sha ba, tunda ba ma da zufa surfe, ba ma zuwa riba ɗiban ruwa, iyakacin mu sha wanda wanke gyara ɗaki, sai taya Nana girki, don ko wanke yaya Ahmad ko Yusuf ke mana yanzu ne ma Nana take hanawa, wai a mun girman mu za mu dinga yi za mu yi aure. Yanzu shekarun mu 13 kan mun san daɗin bayyana yadda kaɗan kaɗan, yayin da samari ke ta faman kawo mana, mun dai zama tamkar taurari masu haskawa, amma a cikin wuraren gari ko kace kana son mu kayi aikin banza, musamman ma ni da ban isa na sake ƙafa wajen yanzu yaya Ahmad zai kore ni a gidan, gara ma Hafsa bai fiye mata mata ba. A halin da ake ciki yanzu Hafsa ta yi na'am da Hamza, ta karɓi soyayyarsa ta hannu biyu-biyu, sauran ni da na kasa tsayar da kowa a matsayin saurayi, balle har a fara maganar aure. Gashi wa'adin da aka ɗeban mana yayi kusan cikin, don yanzu muna cika shekara shiga JS3, wanda daga munyi SS shikenan sai aure. Nan sai dai yaya Ahmad yayi jan ido, don dai da kafewa tayi wai daga aji biyu za mu tsaya, ni ne ya dage sai mun samu junior secondary tukuna. Kullum na tuna tsakar 3 dare nakan cikin sai na yi kuka, don bana son ɓatawa iyayena rai. Dole a dole nake ɗan fita hira, ba don na so ba, sai don matsawa da Nana ke min, ko na fita ma kaina leƙawa yake, don wani kam har ya ƙara hirarsa ya tafi ba tare da na ɗaga ido na kalle shi ba, balle har na san kamar sa. Kai wasu ma ko sauran su na bana sani kun ba mu riƙe shi yasa idan ma mun zo ji makaranta ko gidan Dada sai kaji suna ta tsayar da ni daga mai cewa Sagir ya zancen mu na jiya ko makaranta haka, sai na yi shiru ko na ƙyale su na wuce, don gaba ɗaya ban ga fuskantar da daddare balle na ga su. A haka kuma aka shiga cewa ni ƴar wulaƙanci ce in daina girman kai, har zance ya shiga kunnen Abba da Baffa da Nana, suka kira ni suka yi min faɗa ina kuka. Ahmad na kwance a fital a ɗakin sa ya rigingine yana kallon rufin ɗakin, yadda jikinsa ya gaji hakan ma zuciyarsa take gajiya liƙis, saboda ɓoye abin da zai iya janyo masa matsala a cikin zuciyarsa. Ya ji dogon numfashi tare da lallaɓo diary ɗinsa, ya buɗe hoto na manne ya jima.
Yana kallon kyakkyawar fuskar da yake matuƙar so da ƙauna shekara da shekaru, to ko ina bai ga abin kushewa tattare da ita ba, tun daga kyan fuska, kyan jiki, har izuwa kyakkyawan hali da ɗabi'u. Yadda yake da tsafta haka yake son matar da zai aura ta kasance mai tsafta, kyan kamun kai da ƴan koya cikin nutsuwa da hankali, ga tausayin murya. Duk Allah ya hore wannan ga kyakkyawan masoyiyarsa. A hankali ya furta sunanta cikin maƙogwaronsa, Sagira, Sagira, ƴar ƙanwarsa da yake tattalinta, yake son ta gare shi, ya kasa furta komai don yana ganin ƙaramcin shekarun yayin da wasu ke faman cusa kansu gare ta, don har wajensa ake zuwa wai kamun ƙafa. Yana ji yana gani za a yi masa fashin ta, yaji saurin tashi ya zauna yana girgiza kai. No, bazan taɓa yarda a yi ma ƙwacen Sagira ba, don haka yana nufin barazanar rasa rayuwarsa kenan. Yarinya komai tayi sai ta burge shi tun tana ƴar ƙarama, balle yanzu da ta fara zama cikakkiyar budurwa. Maganar ta, tafiya, dariya, yanayin balantana duk suna da tafiya da imaninsa. Yanzu ne daidai lokacin da ya kamata ya fitar mata da kalmar tasa soyayya. Ya gaji da ɓoye don yana da cutuwa a banza. Tashi yayi cikin nishaɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba.